Yawwa, Adda'u wa Dawa na Malam Ibn Qayyim, za mu tashi halaka ta biyar, haka ne? Yake cewa wa qad sabata, haka ne?
Na'am.
Fi sahihain, kuma ya tabbata fi sahihain, cikin littafin al-Imam al-Bukhari kenan da kuma al-Imam Muslim, sune ake tattara sai a ce sahihain. Min hadisi Abi Sa'id, daga hadisin Abu Sa'id, qala, ya ce in talaka nafarun min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, wata tawaga daga sahabban manzo tsira da aminci Allah su tabbata gare shi sun tafi fi safaratin safaruha, a wata tafiya da suka yi ta, hatta nazalo ala hayyin min ahya'il arab, har suka sauka gurin wata kabila daga kabilar Larabawa. Fastadafuhum, sai suka nemi su sauke su a matsayin baki. Kun gane? Kalmar ta Larabci ce, Bahaushe ya ɗauko ta, sai shi kuma yake ba ta tasa ma'anar daban. Ko istadafu, ko mazarin istidafa, ko addiyafa shine asalin kalmar, ko sai Bahaushe ya ce liyafa. Ko dama dadun tana ya Bahaushe wahala wahala faɗa, ko sai ya ce mata la, ko ya ce ra. Ya ce fastadafu, sai suka nemi wato su sauke su a matsayin baki. Fa abau an yudayyifuhum, sai suka ƙi saukar su, kamar yadda aka yi can kisar Annabi Musa da Khidr. Faludiga sayyidu zalikal hayyi, ba haka ba ne, faludiga haka ne, sayyidu zalikal hayyi, alhayyi zai zama atafu bayan ko kuma ya zama badal na wannan ismul ishara din. Kun gane? Faludiga sayyidu, sayyidu mudafun ne, zalika mudafun ilai, ko alhayyi sai ya zama badal ɗinsa ko kuma atafu bayan na wannan zalika din, alhayyi za a ce. Faludiga sayyidu zalikal hayy, sai ya zama an sari ko an harbi shugaban wannan kabila. Idan aka ce ludiga a Larabci, harbin kunama ana kiransa haka, sara na maciji ma ana kiransa haka. Amma bayanai sun fi tafiya akan cewa kunama ce. Fasa aulahu bi kulli shay'in, ko suka yi ta masa dabdala da duk abin da za su kawo masa dan ya warke. La yanfa'uhu shay, ba wani abu da yake mar amfani a abubuwan da suka kawo. Mun gane? Eh. Malam sai ce la yanfa'uhu shay, ya sake kawo shay din a matsayin nakira. Ko fasa aulahu bi kulli shay'in, shay'in din nakira ne a nan. Yace la yanfa'uhu shay'un. Ko? Eh. Idan ya ga dama zai iya kawo ma'arifa a nan da ya zama al din ta zama ahadiyya. Kun gane? Na shay da ya faɗa a baya. Ya kawo ma'arifa, wannan shay din da baya yake nufi. Kuna fahimta ya jama'a? Kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa inna arsalna menene ilaikum rasulan shahidan alaikum kama arsalna ila fir'auna rasula, na kira. Sai ce fa'asa fir'aunur rasula, sai kawo shi da al. To wannan ahadiyya ce wancan, a gane cewa wai ar-rasul din da aka ce rasula shine da ake nufi ar-rasul da aka faɗa a nan. Kar ka ɗauka wani kuma daban sabo aka sake kawo, wanda aka ce an aiko ɗin shi ne dai. Eh, na ganewa? Wa qala ba'dhum, sai wasu daga cikin suka ce law ataytum haula'ir rahat, za ku je wajen waccan yar tawagar rahat, mutanen da ba su kai 10 ba, za ku je wajen su, allazina nazalu, waɗanda suka sauka ɗin can, la'allahu an yakuna inda ba'dihim shay, a iya da tsammanin a iya samun wani abu a gurinsu. Fa'atauhum, sai suka zo gurinsu. Faƙalu, sai suka ce ayyuhar rahad. Mun gane? Ayyuhar rahad, wannan ayyu munada ce, akwai ya mahzufa, wannan haɗin za'ida ce, ana kawo ta ne domin idan ana so a yi nida'i a haɗa a wasali ɗinsa da abin da yake da alif da lami a jikinsa, sai a ce ha. Mun gane?
Na'am.
Sai a kawo wannan haɗin. Mun gane? Domin dama kalma mai alif da lami idan za a yi abin nan ɗinta, cire alif da lamin ake. Mun gane? Shi yasa a cikin sunayen Allah lafazin jalala kaɗai aka yadda a sa masa abin nan hamza, a furta da alif da laminsa. Ko? Amma irin su Ar-Rahman sai.
Sai ka ce ya Rahman, Ar-Rahim ya Rahim, ko Al-Wahhab ya Wahhab, ka cire alif da lam a sa ya nida ko, amma lafzul jalala ya Allah. Mun gane? Za ka furta shi a haka, ya Allah. Wannan shi ma dan ayi wasu da shi ake sawa ha, wannan haɗin za'ida. Inna sayyidana, suka ce ya ku wato ‘yan jama'a, inna sayyidana, lallai shugaban mu ludika, wato kunama ta harbe shi. Wasa aina lahu bi kulli shay'in, kuma mun kawo masa kowane irin abu, la yanfa'uhu, mun baya masa amfani ba. Fa hal inda ahadin minkum min shay? Ga min za'ida ko an kawo istifham, ce fa hal inda ahadin minkum min shay, ko hal inda ahadin minkum min shay, shin akwai wani abu a gurin wani daga cikin ku? Fa qala ba'dhum na'am, sai wasu suka ce eh. Mai faɗar shi dai mai ruwayar hadisin Abu Sa'id al-Khudri shine mai maganar, shine ya ce na'am din. Na ganewa? Amma sai ce wallahi inni la'arqi, ya rantsuwa shi na rantse da Allah ne ina yin tofi na addu'a, walakin sai dai wallahi na rantse da Allah in sadafnakum, mun nemi ku sauke mu, falam tudayyifuna, kuma ba ku sauke mu ba. Kuna fahimta? Suna da buƙatar ya yi musu rantsuwa? Ya ce wallahi mun nemi ku sauke mu. Suna da buƙata? Ba buƙata. Ai akwai dama rantsuwa ita kanta da su taukidi duk da ake yi da dalilai ake yin su. Ba haka kawai ba ne zaka zo kana magana ka shigo da taukidi ko ka kawo rantsuwa. A'a. Ai ba su da buƙatar ya musu rantsuwa. Amma saboda akwai abin da ya muke buƙata dole su ma sai sun bayar. Saboda haka sai ce wallahi istadafnakum, na rantse da Allah mun nemi ai ku sauke mu. To rantsuwa akwai magana Akwai magana a ƙasa.
a ƙasa.
Eh, ana ba haka kawai za a yi musu fa wannan abin a kakkaɓe riga a tafi ba, a rabu da su. Ko? Falam tudayyifuna, ko ba ku sauke mu a matsayin baki ba. Sai ce fama ana biraqin, saboda haka ba zan yi wata addu'a ba hatta taj'alu lana ju'lan, a sai su kun sa mana jinga, wato cewa za ku biya kaza sai mun yarjejeniya da ku, kaza za ku biya sannan ai. Kun gane me ya ja musu? Yawwa, kuma Laraba ba a san su da haka ba. Rashin karamci ne a ƙi saukar su, rashin karamci ne. Larabawa da suke ma hura wuta don a gano matafiya, su gano wuta a inda guri da daddare, siyo wajen a ba su abinci, a musu karamci. Ku kuma kawai a zo ma a yi muku magana ma ku ƙi, kuma zai a muku abu kawai a tashi a tafi. Fasalahuhum ala qati'in min al-ghanam, sai suka yi sulhu da su akan wani yanki na dabbobi. Al-ghanam har shanu za a iya sa su a ciki, kuna ganewa? Da tumakai da awakai duk za su iya shiga cikin al-ghanam. Ainihin abin da suka yi yarjejeniya da shi Abu Sa'id al-Khudri, za a ba da guda 30. Haka ba ƙaramin abu ba ne. Fantalaka yatfulu alaihi, sai tafi yana masa tofi, wa ya qara'u, yana karanta masa alhamdulillahi rabbil alamin, al-fatiha, yana karanta masa suratul fatiha. Faka annama nushita min iqalin, kai ka ce an warware shi ne daga dabaibayi. Fantalaka yamshi, sai kama tafiya kawai shi mara lafiyar. Wa ma bihi qalaba, babu wani abu na raɗaɗi a tare da shi, ya warware. Fa awfawhum ju'lahum, sai suka cika musu alƙawarin wannan jinga da suka yi da su, allazi salahuhum alai, wanda suka yi sulhu da su akai. Fa qala ba'dhum, sai wasu daga cikin su, su musulman suka ce iqtasimu, ku rarraba, ku raba wannan abun. Fa qala allazi raqa, sai shi wanda yayi addu'ar ya ce la naf'alu, ba za mu yi haka ba, hatta na atiyan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, har sai mun zo gurin annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Fa nadhkura lahu allazi kana, sai mu ambata masa abin da ya kasance. Kun ga a baya ba a yi hakan ba kenan ko?
Malam Ismail, wannan za a iya bada fatawa kenan ko masu ruqiya duk za su iya shiga ciki. Ko su ce kaza za a ba su su yi ko? Sai ce fanadhkura lahu allazi kana fananzura. Sai ce me?
Bima ya amuru.
Bima ya amuruna. Ko? Kun san idan mutum ya yi rubutun littafi, ba lallai abin da ya rubuta ya zama shine 100% zai fita a littafin ba. Za ta iya wajen maɗaba'a ta je ta buga masa wani abu da ba shi ya rubuta ba. Kun gane? Wannan ba'un ɗin bima ai ba'un harfu jarri. Ko? Ma akwai inda ake samunta ta zama za'ida, akwai inda ake samunta ta zama mausuliya. Kuna fahimta? Akwai inda za ta zama istifhamiya ce, ita kuma ma istifhamiya idan ba'un harfu jarrin, idan harfu jarrin ya shigo ta, to akan shafe alif din. Kun gane? Shi yasa a cikin suratul Naba'i Allah subhanahu wataala aya ta farko yake cewa me? Amma yatasaalu, ko? Amma yatasaalu, ko? Ai akwai mim din ta istifham. Ma, ko? Ga kuma an wadda ce harfu jarrin, ainun da nunun, ko? An, ga kuma ma, sai aka yi digamin nunun din zuwa cikin wannan mimun din, da aka cire alif din tunda ismu istifhamin ne. Kun gane? Sai aka ce amma. Kuna ganewa? Can Bilkisu da Annabi Suleiman ai cewa ta yi wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyatin, ko? Sai ta ce fanadhiratun, Sai ta ce bima yarji'ul mursalun.
Bima.
Bima, ai wannan ma din ce ta istifamiya, amma saboda an sa bawon harfu jarin a ciki sai aka share alif din. Kuna ganewa da Allah? Fanadhiratun bima, nadhiratun bima, nan kuma fananzura bima. Ai haka ya kamata ya zama ko? Eh. Babu alif din? Ba ba'un? To idan aka ce fananzura ma mausuliya khalas. Ba'un din sai ta zamanta. Fananzura ma ya amuruna. Eh.
Ya kawo laƙar a nan. Na jikin ana babu laƙar ɗin ba. Ka ce da rantsuwa da taukidi kuma ya ganin ya sa laƙar ɗin ba ma yi wallahi.
Eh. Eh, rantsuwa ya sa taukidi.
Ya kawo laƙar.
Eh. To.
Akramakumullah.
Na'am.
Wannan zai iya ɗaukan bima ya amuruna kenan. Sannan kuma Ma ya amuruna.
Bima ya amuruna. Eh, ma eh.
Zai zama
Eh, idan za a iya zai zama mausuliya idan aka cire ba'un. Za a iya cire ba'un ya zama mausuliya. Ko?
Na'am.
Yawwa.
Jazakumullah.
Eh. Fananzura ma ya amuruna, sai mu ga abin da zai umarce mu. Fananzura bima, sai mu saurara mu ga da me zai umarce mu.
Amma ne da kuma za ka gani mutum zai rubutu ɗan ba ta sa na ta huta titi wasu abubuwa.
Na'am.
Sai mutum ya yi rubutu kuma maɗa ba sai a samu.
Eh, ya samu yan canje-canje, gaskiya ne. Kun gane ya jama'a? Akwai ma da take za'ida. Allah subhanahu wataala yana cewa fa bima rahmatin min Allah Linta lahu.
Linta lahu.
Fa bima ma za'ida ce, shi sa a gaba ce rahmatin, za ku ji ta da kasra rahama din. Ko wannan harafin jarrar ba'un ita ce ta jarrata. Kun gane? Fa bima rahmatin min Allah linta lahu. Ko fa bima naqadihim, ko mithaqahum, ko sai ya adabi a wata ayar yace wa kufrihim, yace kufri rawun din da kasra, ko adabi ne akan wannan dai gidan jarran na wannan bawon din. To wannan ma din za'ida ce ya jama'a, kun gane? Ba za ta hana wannan harafin jarra da je aikin sa akan kalmar da take akan gaba ba, ita ma din za'ida ce. Amma nan Wadda ya ce mata mausuliya ko kuma ta zama istifhamiya.
Me yasa can ba goge alif ɗin ba?
Na'am.
Za'ida ɗin, me yasa ba goge alif?
Eh, sai ba goge alif ba. Ma za'ida khalas shikenan. Eh. Kuna ganewa? Faqadimu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka iso gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa zakaru lahu dhalik, sai suka ambata masa wancan abu da ya faru. Faqal, sai ya ce, wa ma yudrika annaha ruqya. Eh, ga Abu Sa'id al-Khudri. Eh, me ya sanar da kai cewa suratul Fatiha ruqya ce? Eh.
To shi wannan istifham ɗin, malam, da iri.
Wace? Istifham ce sosai.
Eh, ma'ana wai ma'anarsa a nan.
Eh.
Na kaman ba tambaya ce yake masa.
Tambaya ce yake masa. Tambaya ce yake masa. Hakikatan. Eh, ba wai ana ɗauka ne taubihi ko abu, a'a, ba zargi ba ne. Eh, tambaya ce hakikatan, ai a bayanai ya bashi amsa ai. Ya ce kawai ji ne Allah ya kimsa min cewa addu'a ce ita da za a yi abin nan. Annabi sassan kuma ya gamsu. Kun gane? Sun maƙal, sannan ya ce qad asabtum, tabbas kun yi daidai. Kun dace. Iqtasimu, ku raba, wadribu li ma'akum sahama. Ni ma ku samu kaso ɗaya tattare da kuɗin. Na ya zama ni ma ina cikin waɗanda za a kasa ba. Kun gane? Ba za mu ce masu ruƙiya da muka karanta wiqayatul insan su dinga kawo mana muna raba ba. Faqad athara hadha ad-dawa, haka ne? Mala ya ce tabbas wannan magani yayi tasiri fi hadha da ga wannan cuta. Wa azalahu, kuma ya kauda cutar, hatta ka allam yakun, kamar ma cutar ta zama kamar babu ita, kamar bata kasance ba. Wa huwa ashalu da'in, shine mafi sauƙin cuta. Dawa ko mafi sauƙin magani. Wa aisaru, da ashal da aisar ma'anarsu da. Walau ahsana al-abdu at-tadawiya bil Fatiha, da bawa zai kyautata yin magani da suratul Fatiha, lara alaha ta'siran ajiban fi shifa, da ya ga tasiri mai ban mamaki da Fatiha take da shi a wajen waraka. Wa makastu, na zauna bi Makka, a Makka, muddatan, tsawon wani lokaci, ta atarini adwa'un, cutuka suna ta bujuro min, suna ta taɓa ni, wala ajidu tabiban, kuma ban samu likita ba. Kun gane? Bahaushe dai dole ya tsaya kalmar likita ta zama harshensa. Ko amma dama a can asali Hausa ai magori ai shine mai ba da magani na gargajiya. Ko amma da aka zo aka ɗauki kalmar Dakta, ko Yarbawa kuma Bahaushe dama a gurinsa ya fara jiyo turanci. Ana zuwa sayan su goro su waye can kurmi, sai Bahaushe ya je bai rabe yana cewa dokita. Eh, shi kuma ba doctor yake cewa, sai ya ce dokita. Da Bahaushe ya jiyo shi kuma sai ya zo yana cewa likita. Eh, to kalmar ta zama haka a bakin Bahaushe, ita ce kalmar magolin. Wala ajidu tabiban, ko ban samu likita ba, wala dawa, ban samu magani ba. Fa kuntu u'aliju nafsi, sai na kasance ina wa kaina magani bil Fatiha, da suratul Fatiha, Jimal Ibn Qayyim kenan. Fa ara laha ta'siran ajiban, sai na dinga ganin tasiri mai ban mamaki tare da ita. Fa kuntu asifu zalika liman yashtaki alaman, sai zama duk wanda yake kokawa akan wani raɗaɗi, yana jin wani ciwo, sai in dinga gaya masa cewa ga yadda zai yi karanta Fatiha. Wa kana kathirun minhum yabra sari'an, ya zama da dama daga cikinsu suna warkewa da sauri. Mu tsaya anan ya jama'a.
Malam, ai harkar bidiyoyi ne sun yi wa mutane tasiri.
Na'am.
Yanzu idan mutum ya zo da wata matsala ta ce zai karanta Fatiha yana shafa.
Eh.